Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saurara ka ji wani saƙon wani ɗan Fulani da ya yi zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda tabbas a yanzu haka idan ka tsaya ka saurari wannan bidiyo da za mu saka maka na wannan ɗan Fulani da ya fito ya wata magana dangane da dakarun sojojin Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, tabbas za ka yi matuƙar mamakin abubuwan da ya bayyana, domin ya tona asiri masu mahimmanci akan abin da ya kamata 'yan Nijar su sani akan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka wani rahoto yake ta yawo a kafofin sada zumunta na yadda wani ɗan Fulani ya fito ya wasu maganganu a kan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda babu shakka ya kamata a ce in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ka saurari wannan bidiyo, domin abubuwan da ya faɗa a kan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, yana da kyau ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan Nijar, ka ji irin wasu al'amura da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake da su, amma ba kowa ne ya gane ba. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar, Hausawa da kuma Fulani, suna bayyana irin yadda suke so shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman ci gaba da kula da ƙasar Nijar. Wasu kuma suna bayyana cewa burinsu shine a yanzu haka ya gama shekarunsa ya sauka daga kan kujera, a dawo da mulkin farar hula cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Ya yi laabu sannu no zancen ƙasa ne, haala leydi amin, kana haala leydi ɓiɓɓe Nijar. Kai, ni wato ƴan uwa, Abdurrahman Tchiani, na rantse da Allah da Annabi ya bani mamaki over over, ba yanda kuke tunani ba, fiye da kuke tunani, na rantse da girman Allah. Haala leydi amin, haala leydi ɓiɓɓe Nijar. Yace zancen ƙasa ake, yace zancen ƙasar mu muke, zancen ƙasar ɗiyan Nijar ake. Kana mo wi ko Allah waɗi lippataako. Nijar amin lippataako. AES amin lippataako. Kai, wo billahi lazi, wo billahi lazi, ni ba abin da zan iya cewa tun jiya da dare da na kalli wannan bidiyon, na yi shiru, na yi shiru, na ce wata wannan bawan Allah ina ya koyi bullanci. Ni na rantse da Allah da Annabi, mamakin da na yi, ƴan uwa, mamakin da na yi kai. Ya ce duk abin da Allah ya yi ba wani wanda ya isa ya durƙusar da shi. Ya ce Nijar ɗinmu ba za ta durƙushe ba, AES ɗinmu haka. Kuma daga ƙarshe ya gama da Ubangiji ya ba mu sa'a. Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi bawan Allah nan in ba ya fasa mun kai over over ba, Allah ya tsinin albarka. Ina ƴan uwa Fulani, ɗiyan Fulani maƙaryata wanda ba su kishin Abdurrahman Tchiani? Dan Allah dan Annabi, kun shaurari bidiyon shi ko ba ku shaurara ba? Kai.
Bawan Allah nan, ku tsaya ku bugi kanu, ɗiyan jahilai. Ku tsaya ku bugi kanu, ku dubi wanga bawan Allah. Na rantse da Allah da Annabi, ko ku so ko kar ku so, wallahi tallahi sai Abdurrahman Tchiani. Kuma hallau mu cika da wasu bayanai. Wallahi tallahi wanga shekarun da aka bashi sun yi kaɗan, sun yi kaɗan. Shekara 5 ɗin nan ta yi kaɗan, 'yan uwa. Ina ma da man da a fara daga 15 abin da ya can, ku zo ku fara da 5. Ni tun da na ji ya fara haala leydi amin, haala leydi ɓiɓɓe Nijar, kai, zancen ƙasar 'ya'yan Nijar. Babu wani shugaba tun da aka fara kai, babu wani shugaba wanda ya tsaya ya dube mu, mu Fulani a cikin duniyar Allah nan, banda Abdurrahman Tchiani, babu. Don haka billahi lazi muna manne a bayan shi, muna manne a ƙeyar shi duk yanda za a yi. Wa billahi lazi Allah ya kare shugaban nan, Ubangiji ya tsare shi. Haala leydi amin, haala leydi ɓiɓɓe Nijar. Allah ya dafa ma, Ubangiji ya yi.
Alhamdulillah. 'Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji fassarar kalamin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani daga baki wani Bafulatani. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Kuma wannan shine ya nuna Nijar akwai haɗin kai. Kuma muna godiya da Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa 'yan Nijar suka zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Muna kuma godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa 'yan Nijar suka fahimci wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki dangane da yadda ya cusa son jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a cikin zuciyoyin al'ummar ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kainuwa ce dashen Allah. Haka Allah ya ga dama, 'yan Nijar suna alfahari da shi, kuma 'yan Nijar sun sanya a cikin rayukansu shine mafita wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo domin tsirar da ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Saboda haka, haka Allah ya ga dama, kuma haka Allah ya zartar. Kuma ko ka so ko baka so ba, su dai 'yan Nijar kinnan masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda ke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsa, suna son mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, suna son wannan jagoranci na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, suna yin fata alkhairi da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai a ƙasar Nijar. Dukkan ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar Nijar to yana fatan wannan. Kuma alhamdulillah, ana ganin ci gaba gashi na ya wanzu a ƙasar Nijar, zaman lafiya, kwanciyar hankali, duka ga su nan sun yi watsu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Abinda muke kira ga al'ummar musulmi maza da mata, 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, shine mu biye ma waɗannan bayin Allah da kyaukyawar addu'a dare da rana, a cikin sallolinmu na dare, a cikin sallolinmu na yini, a cikin sujudanmu. Kai in bacci ka kai ka juya ka ambaci sunan Allah, ka yi addu'a ga ƙasarka ta Nijar, ka yi addu'a ga waɗannan jagorori masu albarka, domin sarwan ƙiris a maishe ku a turba ta bauta. Sarwan ƙiris ka koma ganin mutum a cikin Nijar an sanya masa zobe ana jaye da shi. Sarwan kaɗan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar mawaƙa da karnan farautar 'yan siyasan malamai da suke kai kawo suna haushi domin ɓata al'amarin ƙasar Nijar. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Su dai al'ummar Nijar sun san da babu abin da ke yiwuwa sai abin da Allah ya kaddara. Saboda haka kuma su mutanen Nijar sun riga sun yi imani da Allah, sun yarda da Allah, sun yarda babu mai yi sai Allah, sun yarda babu wanda ya isa ya sai Allah. Kuma sun dogara da Allah, sun san da Allah shine mai kawo mafita a cikin al'amurra. Shi kuwa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Da haka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar za ka fito ka tofa albarkacin bakinka Dangane da irin waɗannan maganganu da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi a kan 'yan ƙasar Nijar. Haka zalika kuma da dakarun sojojin ƙasar Nijar akan bayyana cewa zai kawo wa ƙasar Nijar ci gaba. Haka zalika dakarun sojojin ƙasar Nijar za su yi alfahari da shi a koda yaushe. Waɗannan maganganu da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi, hakan kuma yana tabbatarwa da mutane cewa zai ci gaba da kula da ƙasar Nijar ɗin. Shi ma wannan bawan Allah ɗan Fulani da ya fito ya maganganu dangane da al'amuran shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma yadda yake gani ya kamata a ce a ƙara masa shekaru dangane da shekarun da ya ɗiba zai yi na mulkin soja a ƙasar Nijar ɗin, domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bai kamata ya sauka daga kan kujera ba, domin kuwa talakawa suna son sa. Haka zalika a yanzu haka mutanen gari sun bayyana irin soyayyar da suke masa. Wasu suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce mutane su fito su nuna irin soyayyarsu da suke wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan su yi maganganu kada ya sauka daga kan kujera, a bawa farar hula wannan mulki na ƙasar Nijar ɗin. Kai yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana alfahari shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerar nan ya bawa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, ko kuma kana ganin cewa ƙara ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Nijar. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.